أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه حق الجلال العظيم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na gwalagwalan ma'anoni wanda muke kawo fatawoyin Shehu Tijjani, Alƙur'ani da hadisi, tasawuf da fiƙihu da mun da ya ta'allaka da su, kamar yadda ya zo a cikin littafi na Jawahirul Ma'ani. Kuma cikin kwana kusan hudun nan muna ta magana akan aya da aka tambaye Shehu Tijjani game da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To jiya ya kammala ba da amsa, amma sai ya kawo wani ilhaƙi wanda shi kansa shi ma yana da tsayin gaske, wanda shi ma dai yana da alaƙa da wannan kamar wato a aya. Shehu Tijjani ce takmilun lima taqaddama fi taqsimil maratibi. Eh, wannan cikawa ce ga abin da ya ganganta na raba mahabba da aka yi zuwa martabobi. Allah ya ce fattabi'uni yuhibbukum Allah, to akwai martabobi na mahabba da muke ta bayani a kansu. Alladhina sabaqu fi sadr al-ayati. Shehu Tijjani yana cewa mahabbatul lahi ta'ala ala arba'ati maratiba. Soyayyar Allah tana da martabobi huɗu kamar yadda dai aka faɗa baya. Na farko mahabbatul imani, wa qad taqaddama al-kalam alayhi, zance ya gabata kanta. Akwai ma'addamin wasaniya mahabbatul ala'i, na habba ta ni'imomi li khawasil mu'minina, ga keɓantattun mu'mini, wa taqaddama al-kalamu alayha. Sai na uku shine mahabbatus sifati. Allah, mutum yana son Allah dan sifofinsa, humul musammuna inda al'ammati bil awliya'i. Halin wannan su ne waliyai. Wa humul aksaruna fil naf'i lil ammati. Warrabi'atu, na huɗu kuma ita ce mahabbatu zati, mahabba ta Ubangiji ta zatin Allah. Wa hum, wa ahlin wannan su ake kira siddiqai inda sahawi wal baqa'i, wa qad taqaddama al kalamu alaiha, ita ma an yi zance a kanta. To ice wannan Shehu Tijjani yana cewa wa rabi'ati mahabbatu zati, afwan, wa qad taqaddama al kalam wa baqiya al kalam ala mahabbati sifati. Abinda bai magana ban Shehu Tijjani shine mahabba ta sifatin da aka magana aka kawo ta. To wannan ita ce Shehu Tijjani zai fara bayani a kanta. Eh, shine sai ce qad taqaddama wa bi al kalam allati hiya martabatul awliya, wadda ce martaba ta waliyyi. Wa ahliha, ahalin wannan da abu su, wato ahalin martabar sifa ta Ubangiji sun kafu ne akan hidimar Allah wa tawajjuh ilayhi bi qulubihim, da hidima da zuciyarsu a gare shi, saboda abin da Allah yake kansa min mahamidi sifati, na daga kyawawan siffofi. Sai dai illa annahum ta'allaqu bi sifatil fi'iliya, sai dai a sani waɗannan mutane waliyai sun ta'allaka ne da siffofi na ainihin fi'ilai, kamar al-khallaqu, ar-razzaqu, al-wahhabu, ko Allah ne mai halitta, Allah ne mai azurtawa, mai bayarwa da makamancinsu. Don haka fahim multahiquna bis da'ifati saniya, sai dai a nan su za a iya cewa waɗannan mutane waɗanda suke a waccan mukami na muhabbatin sifati, in aka faɗa su da wannan ma'anar, to za a yi ilhaƙin su da ɗa'ifa ta biyu, wato waɗanda suke muhabbatul ala'i. Saboda me? Saboda su ma sun ta'allaka ne da ainihin sifatul af'ali irin su khallaqu su razzaqu. Illa annahum arfa'u minhum, sai dai sun fi waɗancan wanda suke son Allah saboda sifatu nashi, Allah mai bayarwa ne, Allah mai aljanna ne, zai bani kaza in na yi. Saboda abubuwan da suke faɗa duk kusan abu ɗaya ne, domin duk ayyukan Allah ne da gurabun aikinsa. Fanzur la asar rahmatullahi ɗin nan ita suke kanta, wannan mukamin suke kan shi, shi yasa ake ganin suna tare da su, amma su sun fi su daraja. Wa minhum da'ifatun, a cikin su akwai ta jama'a da ta'allaqu bihi, da suka ta'allaka da Ubangiji saboda abin da yake kansa min sifati karamihi wa majdihi wa hamdihi, saboda sifofin da yake kansa na karamci da kyautayi da girma da godiya. Haulai ashabu ta'alluqu bis sifati, wannan su ake kira ashabu ta'alluqu bis sifati. Sai dai illa annama hum baqiyatun, akwai saura min mulahazatul adai, saboda me? Sun bar, sun yi sama, to amma har yanzu suna ganin wani mukami na ni'imomi da Allah yake musu. Ma'ana wannan asaru na ganin ni'imomin Allah bai gushe ba. Ma'ana sun fita daga dai ahlul mahabbatul ala'i sun shiga mahabbatul sifati, amma sifatin tunda na af'alu ne, sai zamana har yanzu suna da saura, suna kallon arzikin Allah, baiwar Allah. To shine abin da yake nufi a nan. Wa huwa darbun min mahabbatil ala'i wan na'ama'i wa da'ifatun ta'allaqu bihi wa da'abu ala kalimatihi lima huwa alaihi min as-sifati dhatiyya. Wasu kuma daga cikin su kawai saboda abin da Allah yake kansa na siffofi na zati, to da su ne suka ta'allaka suke bautawa Allah.
Sifatin zatiya, wato siffofi na zati da su Allah suke kallo, wannan kenan. Bai na di sifatin zati, sai yake cewa afwan, wa khidmatin ma'ahum rashatan wa daibatin ta'allaqu bi ma huwa min sifati wa hiya al-kibriya. Afwan, sifofin su ne kamar girma, wal azamata da ɗaukaka, wal izz da buwaya, wal jalali da girma dai, wal uluwi da ɗaukaka. Waɗanda suka ta'allaka da wannan siffofi daga cikin waliyai, bi hadi sifati mahab ko bi hadi sifati mahabbatan, dan soyayya, wa khidmatan ma'ahu, da hidima zuwa gare shi, rashatan min mahabbati zat, sun samu wata kamar yayyafi ne daga mahabba ta Ubangiji. To waɗannan siffofi asliyai ne, fala hazza fi hali makhluqin, tunda siffofi ne na Ubangiji asaliya, to babu wani abokin abin halitta da zai iya kasancewa ya san haƙiƙanin wannan siffofi. Shine ma'anar fala hazza, babu rabo ga abin halitta ya san su. Amma inna masifatul lati yakunu biha mufidan li khalqihi, shi wannan sifofi ne wanda Allah yake kwaranye ga halittarsa, wanda ake yin su irin su al-latifu, al-khallaqu, ar-razzaqu, al-wahhabu, shine al-hibatu kenan, wal afu wal karamu amsala. Saboda su waɗannan sifofi ne wanda Allah yake yin kamar madadi ga halitta da su. In an ce ar-razzaqu, Allah mai azurta, kaga yana tajalli, yana faida, yana madadi ga halitta da siffarsa ar-razzaqu, yana tajalli yayi madadi ga halittarsa da al-wahhabu, yana yi da misali ar-razzaqu, yana yi da makamancin irinsu. Amma idan ka ce al-kibriya ufa, wannan ba siffofi ne waɗanda suke, ko aljalalu ko al'azizu mabuwayi, to waɗannan siffofi ba halitta ba su da iko da shiga cikinsu. Yau da fatan an fahimci abin da yake nufi. Don haka falmuta'alliquna biha, wanda suka ta'allaka da waɗannan ko mudalibuna, suna nema ne bi a da'ihi, suna neman baiwar Allah irin su alwahabu din can, wa mannihi da karamcinsa, yawwa da baiwarsa. Wal muta'alliquna, amma kuma wanda suka ta'allaka da sifatin zatiya, su ma lam yuridu minhu shay'an misal al-azamati wal kibriya, ba su nemi wani abu a wajen Allah ne ya ba su, kamar idan ka ta'allaka da Allah a cikin siffarsa ta ar-razzaqu kana fatan arziki, in ta al-wahhab kana fatan baya. To amma shi wanda ya ta'allaka da sifatu na kibriya ufa, shi ba yana yi domin Allah ya bashi wani abu ya masa madadi daga wannan sifar ta kibriya uba ce ba. Yawwa, saboda ita wannan sifar law barazat, da za ta fito lil iya daga ido, in mahaqal mushahidu ko in ta haƙal mushahidu, to shi mai kallon ta gaba ɗaya take zai dindake, zai dandake zamana, kamar yadda ake cewa falan ma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. To mutum haka zai dandake ta halil qahari, saboda girman qahariya ta Ubangiji alladhi yalzamahu, da yake lazumce wannan sifar. Fa inna la yudiqu ahadun min al-khalqi mudala'ati azamati, dan haka ba wani daga halittar Allah da zai iya mudala'a, wato ya leƙa azama ta Ubangiji ko jalalarsa ko ɗaukakarsa ko kibriya'insa ko buwayarsa. Saboda haka ne yushaqu wa yumhaqu, sai a dandake mutum ya ce zai ga wannan. Falau su ilal muta'alliqu, dan haka da za a tambayi wanda ya ta'allaka da mahabbatus sifati, sifatin zatiya, me yasa kake hidimta ubangijinsa, kake yankewa zuwa gare shi? Sai ce saboda abin da Allah yake kansa min al'azamati wal kibriyai, la liya nalani minhu shay'un, ba dan ya samun min da wani abu daga wannan siffar ba. Yau wato wannan kenan. Sannan shi Tijjani a gaba ya ci gaba da cewa bayanin tadriji, wato sauka da hawa da ake samu a wannan sufofi, a wannan sufofi, wannan martabobi da aka ambata, yana kasancewa kamar haka. Shi mahabbatul imani iza adama tawajjuha, wato wanda yake martaba ta farko kenan, da a ce zai dawwamar da tawajjuhinsa zuwa ga Allah, ya lazumta wa zuciyarsa wannan, to daga kanta sai kaga yana samun tadarruji, sai a haura da shi, sai ya elevating din shi zuwa mahabbatul alai. Shi wannan yayi imani ne saboda an zo masa an ce dole ya imani, Allah ya yarda Allah Allah ne, dan haka tunda ya imani da Allah kaga yana cikin mahabbatul imani. To amma a hankali in yana ta bautawa Allah sai ya dinga gani, shine fanzur ila asar rahmatullahi kaifa yaba da mautiya, ko ku duba afala yanzuruna ila libili kaifa kulikat, a ko a ce amrullahi fala tastaju yunzilu malaikata bi rumin alaman sha, ko da yake cewa khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasim walan ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa min takul, ko sai ya dinga kallon ni'imomin da Allah ya yi masa, ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, sai dinga ganin wannan ni'imomin, to sai ya dinga ƙara ƙaunar Allah, Da wannan siffofin da Allah ya yi na ni'ima a gare shi yake bashi. To kaga ya intikali da mahabba daga mujarradin imani, wato mahabba ta imani da yake wa Allah, ya kuma mahabba irin ta ala, wato ta ni'imomi. To shine tadarruji na farko. To wannan kenan, la'annaha a'la minha, domin ita wannan ta fi gaban ni'imar maqamin ala, ni'ima ta amrin mahabba ta soyayya ta imani kenan. Wa sahibu mahabbatul ala'i, shi ma ma'abacin wannan ni'ima ta gaba, da zai dawamar da ta'alluqin zuciyarsa da tawajjuhinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to in ta hajbi ila mahabbati sifati, wata rana sai tsinci kansa a cikin mahabbatu sifati, sai daina ganin ni'imomi na duniya, sai fara ganin sifofin Ubangiji. Allah ne ar-razzaq, Allah ne almani mai bayar mai hanawa, Allah ne muɗi. Shine makamin da zaka ji ana idan karatul aqdam min malikil mulki fa sayyani ni ma yasru ma yabki. Wato sai ka ji kuma ana maganar Allah ne mai halitta, Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai hanawa. To imani ya ƙara da soyayya a cikin Allah ta ƙarfafa kenan. To shi kenan. Don haka ita kuma wannan daraja ita ma sama take da mahabbatul ala'i, ta mahabbatul sifati. Wa hiya alamina wa sahibu mahabbatul sifati idza adama, shi ma da zai dawamar da tawajjuhinsa zuwa ga Allah, wastaqama sayruhu, sayrin sa ya zama ya tafi da sulukinsa, to sai kaga ya koma mahabbatul zati, sai daina maganar sifofin ma, ya kai makamin da ya dandake akawanu, ya dandake na ama'imu na Allah, ya dandake ma kamar sifatul af'ali na Ubangiji gaba ɗaya, ya koma zatin yake kallo kawai. Wannan kenan. To wannan shine mahabba ta sama. To ka gani, wahiya ala, ita tabi, ita kuma ita ce gayatul quswa, ita ce ƙarshen abin da ɗan adam zai ke. Wa bata wasala ila mahabbati zati, duk sanda mutum ya mahabbati zati, ani annahu yashmu ra'ihatan minha, yana jin ƙanshin ta faqat, in taqala ila al-fana'i, to sai mutum ya samu fana'i. Martabatin ba'da martabatin, shi ma fana'in martaba bayan martaba, fa yakuna amruhu awwalan zuhulan, lamarin sa na farko zai kasance abin da ake su ba suke kira zuhuli, wato kamar asalin kalmar zuhuli tana nufin kamar yankwanewa, duk wani abu ya zama da baka da shi, ba ruwanka da shi, kawai sai Allah. Ko ana cewa kuma zuhuli kamar makamin shagwaba ne na waliyai, shine fana'insa. Wa huwa annahu, shi makamin fana'i, zuhuli kai anal akwani, zai ji kowa ya kusanto shi zai ji baya son sa sai dai Allah. Sun masu kuranto, daga nan kuma sai fara shan giyar maye ta soyayyar Allah, sai ya daina ganin kowa, in magana zai soyayyar Allah, kamar mukamin da sai dai Umar bin Farid yake kansa kenan, yake wannan waƙoƙi nasa na al-hubbul ilahi ko al-ishqil ilahi, irin mukamin sayyidatina Rabi'atul Adawiyya, ita ma da take maqamatul ishqi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To haka haka ne. To dukkaninsu daga nan kuma sun magaibatan, sannan gaiba wa fana'an da fana'i. Mutum ya gaiba kuma, to gaibar shine zai daina ganin kansa, sannan muƙamin ka wato fana'in na ƙarshe, shi fana'i shi kuma shine ka daina ganin kowa, ka daina ganin hatta kanka. Akwai fana'ul fana'i ma wanda mutum zai daina ganin kansa, ya daina ganin fana'in kansa da ya baya ganin shi. Fana'an nafsihi wa fana'anil fana'i kenan. To wannan kenan. Ma shu'urihi bil fana'i, to kaga shi yasa shi ne ce sai nan gaiba da fana'i da yake jin alama shi ya fana'i Allah. Summa ila fana'il fana'i, sannan ya tafi fana'il fana'i, shine wanda la baya jin kansa, baya jin komai, kuma baya jin fana'in ma cewa shi wai mai fana'i ne. Yawwa. Hissan wa atibara, hankalinsa da wahaminsa da komai nasa su dandake, shine ake kira dakku ko saha'o ko dakku ko dakku dakku. Wannan duk makami ne na fana'i. Falam yabqa illa al-haqqu bil haqqi lil haqqi fil haqqi. A wannan lokacin zai zamo ba wanda ya masa saura sai Ubangiji subhanahu wata'ala, da gaskiya da gaskiya zuwa gaskiya, ko me zai yi to Allah zai kalla. Huwa maqamul fatihi shine wa huwa maqamul fatihi shine maqamun fatihi na farko kenan. Wal bidaya kuma ita ce bidaya ne, bidayatul ma'arifa, farkon sanin ma'arifa da Allah. Ma'abucin wannan idan a faƙa, idan ya farka daga sakarar shi, daga wannan mayen da muka ce ya sha giyar soyayyar Allah, ya anibihi, yana nufin fana'i, ya akuzu fi taraki, sai ya fara kuma hawa wasu udu ilal maqamati fil maqamati, ringa hawa kan maqamai na wilaya ila abadil abadi, zuwa ƙarshen ƙarshen abadal abidi da kenan, ba tare da nihaya ba. To abin da Shehu Tijjani Ya faɗa mana nan ya ƙare. Tambihun shi Aliyu Alazumi shi faɗakarwa wa bayanin istidlali ala anna al-kuffara mahbubuna wa mahrum wa marhumuna. Wata fuskar da take nuna cewa Allah yana son kafirai, hatta kafirai halittarsa kamar yadda muka faɗa sun shiga da'ira ta mahabbar can da ake cewa qul kuntum tuna fattabi'uni ɗin can, ma'anar mahabbatul lahi da ake magana, kama sabaka fi sharhi qawli ta'ala qul kuntum tu'minuna la ila an qala sayyidina wa fi hadhihi al-mahabbati jamila awalim hashu jani ke a cikin wannan mahabba duk alam suke ciki, fa innahum mahbubuna inda, domin dukkanin su abubuwan su ne. Shi Tijani ya ƙara kafa misali da cewa a daharatu daharata, tsarki kala biyu ne, akwai ɗahara asaliya, akwai ɗahara ardiya. Ɗahara asaliya tsarki na asali kenan wanda Allah ya halicci kowa da komai akan wannan ɗahara ɗin. Akwai kuma ɗahara ardiya, tsarki wanda yake bijirowa, wanda shi daga baya ne ake wa mutum wannan ado da wannan tsarkin. To wannan kenan. Fa ɗaharatul asaliya hiya fi jami'il mawjudati, ita tsarki na ainihin na asali tana cikin duk halittar Allah, da mutum musulmi da kafiri da fir'auna da hamana da ƙaruna da waliyai da annabawa da shehunai da malamai da gama garin mutane, kowa yana cikin ɗahara ta asali. Walaƙad karramna bani adama, ko duk suna cikin wannan. Kai har halittar Allah ma gabaki ɗaya, ko cewa halittarsa ce halkan ne wa abidan, to Allah ya ba su wannan ɗahara. Sannan kuma sai wani hadisi ya ce al'arwahu ko jundun mujannadatu. Sannan shi kamar Shujani ya faɗa kwanan baya da muke tafsirin, yana cewa su shi rai Allah ya halicci cikin mafi kamalar ainihin cika, ko wa yasalunaka anir ruhi qul ruhu anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. To wannan dukkaninsu yana nuna ɗahara ta asali ne, ko wannan manzauha wa mahtaduha min sirri ismihi al-quddus, ta yadda suka samu wannan tsarki daga sirrin ismin Allah ta'ala al-quddus, tsarkakakke kenan. Fa inna ismuhu al-quddus mutajallin fi kulli zarratin, domin sunan Allah al-quddus yana yin tajalli a cikin kowace zarra ta halittar Allah. Wal quddus, abinda ake nufi da quddus, huwa dahiru, tsarkakakke, al-kamilu, cikakke, min jami'in naqa'is, daga dukkan tawaya. Ya kuli, yana faɗa a cikin al-asma'ul idrisiyya, ɗaya daga cikin wurdan shi Tijjani ko, yana cewa ya quddusu ɗahiru min kulli su'in fala shay'a yu'azihu ko min jami'i khalqihi bi ludfihi fama fil wujudi illa ɗahirun kamilun litajalli ismi. Dan haka nan a cikin halittar Allah babu komai sai tsarkakakke, saboda Allah ya yi tajalli a cikin halittarsa da sunansa al-quddusu. Wannan kenan. Falau waqa tanjisu, da za a samu najasa a cikin wata zarra ta halittar Allah, law waqa naqsu fi sifatihi al-kamila, to sai a ce wannan sifofin Ubangiji cikakku kamar Allah, su sifofin Ubangiji wannan cikakku na al-Quddus zai zama tawayayyu kenan. To amma sai da suka gama shayar da kowace halittar Allah, to sannan kuma sai a samu ɗahara ardiyya, tsarki wanda yake na bujurowa, wanda wani zai manta, wani a tada shi, wani kaza haka dai. To wannan kenan. Fa daharatu shamilatin min haisu hidatul uluhiyya. Afwan, na yi tsallake ko? Hiya martabatul jami'a, ita wannan quddusiyya ita ce martaba jami'a da ta kewaye lillahi subhanahu wata'ala fi jami'il mawjudati. Fama fil wujudi illa dakhilun tatal uluhiyya, babu wani a halittar Allah sai yana cikin, yana mai kaskanta da uluhiyya, ga uluhiyyar Ubangiji, wa tazalluli, da kan kaskanta a gabanta, da bauta da tasbihi da sujjada. Dan haka wata zarra da za ta yi a ce wata zarra ta zamo ƙazama ce, to ba ma sahalaha an ta tawajjaha li ibadati, bai inganta ma a gare ta ta fuskanci Ubangiji ce za ta bauta masa ba, sawa'un bauta ta ina sani ko ta bauta wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ɗin nan, ko da wanda mutum yana yi ba bai ma sani ba. Ina yawan ba da misalin cewa ita bautar Allah da ake cewa kowa yana yi, to ko bin tsarin Allah da kake yi bautar Allah ce. Allah ya tsara maka ɗan adam ne za ka yi baki sai ka ci abinci, sai ka yi numfashi, sai ka ƙyafta ido, sai ka tashi, bacci zai zo maka, bayan gari zai zo maka sai ka je ka yi, fitsari zai zo maka sai ka je ka yi. Duk nau'i ne na biyayyar Allah. Wallahi yasjudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan kenan. Saboda idan mutum yau da a ce wani zai wa Allah tsarin Allah ta waye, ce ni daga yau na daina kashi, ko yau daga yau na daina fitsari, ko yau daga yau na daina jin zafi, ko na daina jin sanyi, ko na daina neman abinci, ko na daina numfashi. An taɓa jin wanda ya wannan Allah ta waye? Bai taɓa ba.
To shine wallahi yanzu da man bisa mata rabi ɗau'an wa karhan kenan. Sannan kowane abin halitta akwai abin da Allah ya ajiye shi. Idan bishiya ce Allah ya ajiye ta, sai da ruwa za ta yi, sai da kaza. To duk waɗannan abubuwan su ake magana akan walillahi yasjudu man fis sama. Kowa in ka ƙi bauta ta zahiri, to kana yi wa Allah wata bauta, kasancewar ya ɗora wani tsari, waje annan laila libasan, waje annan nahara ma'ashan, sai ka fita ka nema da rana. To ai ko kaga haka ne, waje annan laila libasan, dare kuma dole ka je ka kwanta kai bacci idan ka yana muƙi muƙi, ka ba Allah. Wallahi yasjudu man fis samawati rabi ɗau'an wa karhan kenan. To shi yasa Shujjani ce da akwai wata halittar Allah da za a ce an samu tawaya da najasa a cikinta, to bai inganta ba, zai inganta wani ya bi tsarin Allah ba ko ya bauta masa Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan a faɗa halatu shamilatu min haythu hidatul uluhiyya wa tajalli ismihi al-quddus ala jami, hadhihi hiya daharatul asaliya. Wannan ita ake kira dahara ta asali. Wa ma'ana tajalli ismi, abin da ake cewa kuma tajallin ismin Ubangiji al-quddus ga bisa halitta, fa sai ta dallabu ka bi zalika man la fahama lahu min ahli zahiri. Zai biyaci sai mun kawo abin da ba wanda zai fahimci shi daga ahli zahiri. Eh, amma za a iya bassaɗa shi ta wani hali da mutum zai iya fahimta ko yaya. Kaifiyar wannan cikin faɗin Allah su da sallama, inna ma qamal wujudu kulluhu bi asma'illahi az-zahirati wal batinati. Ma'ana Allah, manzo Allah yana cewa haƙiƙan nan al-wujudu, samu wannan gaba ɗayansa ta tsaya ne da sunayen Allah az-zahira, ta zahiri da baɗini. Wa ma'ana zalika, ma'anar wannan, fa ma fil wujudi zarratin, a cikin halittar Allah ba wata ƙwaya ta halitta, kama fauqa ha mimma dakka aw jalla, abin da yake ya kankanta ko ya girmama, fardan fardan, ɗaya ɗaya ku, illal bas illal illan basa da alaiha, sai wannan ba wato tajalli ya shimfiɗa a kanta. Wato shi wannan shine nurin ismu, nur ismi min asma'i, sai wani daga suna daga sunayen Allah ya shiga a cikinsa. Misali, idan ka ce alƙayyum, mai tsayuwa da zatinsa, to wannan sunan na alƙayyum ya yi sarayani a cikin mu da sirrin tsayuwa, wanda in tsayuwa mutum zai yi, kai ko sanda da take riƙe kamar sandan da na ɗora kyamara ta a kai, ko ni da nake iya zaune, to ba zan tsaya ba da ba don sirrin tajallin ismin alƙayyum ba, da sai na faɗi. Da baka tsaye da tsinke haka ko kara ya tsaya ba, sai ya faɗi, ko baka gini dogo ba haka illa ya faɗi. To amma sarayanin ƙayyumiyyar Ubangiji a cikin halittar Allah sai yasa komai yake iya tsayawa cak. To wannan kenan. To kaga wannan shine sarayanin da ake magana. Ake cewa kowane halitta akwai sunan Allah da ake amfani da ya tsaya da wannan. Yanzu kamar aljanu da wannan, inda ba dan sarayanin ismin Allah albaɗin ba, to ganin su za a dinga kamar yadda ake ganin mutane. Mu kuma sarayanin a zahiru a cikin mu sai ake ganin mu a zahiri. To kowane abu in ka duba, to sai ka ga misali shape na kowane abu, ɗan adam ne ko dabba ko gida ko wani abu, ya samu tajalli daga ismin lahi ta'ala al-musawwiru, mai surantawa. Har ka ga abu ka ce kai, wannan abu yayi kyau. Sawa'un mutum ne ka ce kai, kaga wata tsaleliyar budurwa, a kaga wani tsalelen saurayi. To al-musawwiru, taswirin Ubangiji shine yake tasiriyani a cikin sirrin Allah. Haka da za ka ga gida ya tsari ka ce kawai gidan nan yayi kyau, to taswiri ne na Ubangiji. Ma'ana al-musawwiru yana saryani a cikinsa. Yawwa, idan da al-musawwiru bai zai daina ba, ko ƙayyumiyar Allah ta zare daga wannan, sai kaga an ce ga gida tsayi dubu kaza, ko ai afuwan hawa 100 kaza, hawa 100, hawa 10, cikin sakan ya rushe. Ƙayyumiyar Allah ta rabu da shi, don haka ba zai iya tsayuwa ba, sai ya faɗi duk ƙwarinsa, kuma duk ƙwarinsa. Haka kuma duk rauninsa, inda wannan ƙayyumiyar za ta ci gaba da zama a cikinsa, to ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba wannan ginin. Saboda haka a kula cewa manzo Allah yana cewa babu wani sun, babu wani, inna ma qamal wujudu kulluhu bi asma'illahi, sun tsaya a kasantattu wannan sun tsaya ne da tsayuwar Allah a zahira, da sunayen Allah kai a zahira wal batina. Ma'anar wannan, babu wata zarra da fauka jalla fardan fardan illan basu da aliya nur ismu min asma'i, walau zuhura zalika nur, walau la zuhura zalika nur alaiha, da ba dan bayyanar wannan gaskiya akan ta ba, wan bisadihi da shimfiduwarsa akan ta, lama zahar, da ba za ma a same ta ba. Wala baqiyat, sai ta zamo fi dayyil adami, cikin wato ninkin nan na rashi, babu ita.
Fala yashtariku mawjudani, dan haka abubuwan halitta guda biyu ba sa samun ishtiraki, wato su tarayya a cikin suna guda ɗaya. Wala yakunu li dharratin minha ismani, ba wata zarra da za ta zama tana da sunaye guda biyu a cikin zati guda ɗaya. Falbisadu fan bisadu anwar al asma'il ilahiyya zahara ala kulli dharratin min al wujudi. In bisadin hasken asma'un Allah subhanahu wata'ala to ya bayyana ne bisa kowace shari'a, azimiha wa haƙiriha, babbar halittar Allah da ƙasƙantacciyarta. Babu wani abu na halittar Allah a cikin samuwa illa zuhurul asma'i, sai bayyana sunayen Allah al'ilahiyya bi anwariya da hasakenta. Ta wasiɗan wannan haske ne sai mahalitta sai su samu. In ka san wannan to sai ka gane cewa duk abin da yake cikin halittar nan to yana tsayawa ne da sunan Allah. Su kuma asma'ul lahi sun shiga ƙarƙashin hidatul uluhiyya. Dan haka uluhiyya kullul asma'il ilahiyya tajalla alaiha bismi Allah, kuma dukkan halittar Allah ya yi mata tajalli da sunansa al-Quddus. Fa innal quddus min asma'iz zati, quddus yana daga cikin sunaye na zatin Allah. Fal quddus tasubu bihi zati was sifatu wal asma'u, wato shi quddusu suna ne da azzatu da sifatu da asma'u duk suke ƙarƙashin sa. Fal haqqu subhanahu wata'ala quddusun fi zatihi, quddusun fi sifatihi, quddusun fi asma'ihi. Wal wujudu kulluhu a ayanul asma'i, su kuma samuwar halitta dukkaninsu a ayanu ne, wato ainihi ne na sunaye. Wa sirrin ismil quddus, kuma sirri ne na sunan Allah al-Quddus da yake tajalli a kanta. Fa hadha ma'ana tajalli ismihi al-Quddus wa ala jami'il wujuh, ta kowane fuska. Yawwa, to wannan wahiyar daharatul asaliyya allati qulna, wannan ita ce ɗahara ta asali kamar yadda yazo a cikin ilimin masana Allah. La madkhala fihi li ahli zahir, ahli zahiri fa ba za su taba gane wannan ba, ba harkar su bace, shine ma'ana. To a ƙarshe shi jari sai ce to kuma akwai kuma ɗahara aradiyya, ɗahara wadda take mai bujuruwa, tsarki mai bujuruwa. Wa hiya ma nassa alayhi subhanahu wa ta'ala fi shar'i qawlu innamal mushrikuna najasun, shine abin da Allah ya nassanta da yake cewa alladhina amanu innamal mushrikuna najasun. Bayan da suna tsarki na asali, sai suka zo suka dannasa kansu a cikin wani abu, sai ɗahara aradiya sai ta bayyana kuma anan wannan zai zama ƙazanta, a wancan wacce zamo tsarki. To wannan kenan. Wa ma dallat alaihi rusul, abinda manzanni suka nuna min intiqa'il ashiya'i, ta min intiqa'il ashiya'i mutajannisa, ta yadda za a dinga nisantar abubuwa masu najasa. Yani al-mahkumu bi najasati shar'an, wanda shari'a ta yi musu hukunci da shari'a da cewa najasa ce. Shar'an la asalin, ta fuskar shari'a amma ba asali ba. Yawwa, ta fuskar shari'a amma ba ta fuskar asali ba. Yawwa, to shi ake kira ɗahara ardiya ko ɗahara. Yanzu misali kamar aure da haihuwa. Ina yawan jin Maulan Mushu Ɗahir Bauchi yana cewa da yi bambanci tsakanin ɗan zina da ɗan aure. Dukkaninsu kwanciya aka yi da mace, aka ɗiga maniyyi, sannan aka samu ciki, sannan aka haife su. To me bambanci? Bambancin wancan izini. Shari'a ta ce wannan haka nake so a yi. Shari'a kuma ta ce wannan ba na so a yi. Amma in ka lura surar ai abu ɗaya ne. Wata mace ce kaga ta maka, ita ma ta maka, ka ja ta gefe, kuka daidaita. Daidaitawa sai ta zamo daidaitawa wanda za a sa waliyai da shahidai adilin kamar yadda shari'a ta tanada. A'a, daidaita sai ta zamo a'a kai da ita ne kun ce kawai za ku je ku yi abu a ɓoye. To wannan shi yake nuna mana cewa akwai ɗahara asaliya, akwai aradiya. Wato aradiya ɗin tana zuwa ne saboda saɓawa abin da shari'a ta ce. To shine ma'anar a shari'a. Amma asali wato haƙiƙa babu wata ƙazanta, babu wani bambanci tsakanin kafiri da musulmi ta fuskar usulu asali kenan. Allah subhanahu wata'ala kamar yani al-makubi na shar'a Allah suna fa inna najasataha aridatun, najasata zuwa ta yi, laysat zatiya, ba zati a cikin zatin ta ba ne ba. Yawa, ba a cikin zatin ta ba ne ba. Shi yasa duk sanda Allah ya yi da ginin musulmi da yanda ya ginin kafiri da abu ɗaya ne. Dan haka shi ya ɗaso wani abu ne sai ya samu wata najasa. Da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, saboda sun ce Allah biyu ne ko Allah kaza ne ko suna da wasu alloli bayan Ubangiji. Amma da mutum ya ce musulunta, shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah rasulullah, sai a ce ya zamo mai tsarki. To kenan kaga asali kenan da far'i. Wa zala hukumar shar'i ko Afwan, li'anna baqiyatan bi baqa'i shar'i, tana wanzuwa ne da wanzuwar shari'a, alladhi huwa muqtadal amri wa nahyi, shine abin da yake hukuntawa na umarni da nahyi. Fa idza nafaka fi sur, dan haka da an yi busar ƙaho, wa zala hukumar shari'a, shari'a ta ƙare, ta gushe, sai komai ya koma zuwa ɗahararsa ta asali. Ɗan adam kowa sai koma ɗahararsa ta asali. Dan haka fa shar'u aridun baqa'uhu bi baqa'i hadha ad-dari. Shari'a abu ne aridi, abu ne da ya bijiro. Dan haka ƙarewar shari'a tana ta'allake ne da ƙarewar wannan duniyar tamu. Fa idza nafaka fi sur zala shar'u, da an yi busar ƙaho shari'a ta kau. Wantaqalat al-ashya'u ila asliha, komai ya koma asalinsa. Falam yabqa taklifin, dan haka a ranar kaga babu takalifi, ba za a ce wani ya sallah ko ya azumi ko ya zakka ko ya hajji ba. Wa amma minna wa amma man hukka alaihi, amma wanda aka kinkanta a gare, wa man haqqa alaihi al'azab, wanda azaba ta kinkanta a gare shi daga kafirai, fa inna ma huwa aradun fihi, to wannan sifa ce da ta bijira gare su. Wal asalu, asali kuwa ar-rahmatu wal mahabbatu, shi da a samu rahama da mahabba. Fa hum mahabubuna, dukkan waɗannan kafirai marhumuna, ababen jin kai ne. Wa in waqa bihim ma waqa, ko da ku an samu abin da ya samu a kansu. Allah subhanahu wataala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, kafirai ko suna cikin ɓangaren kulli shay'in ɗin nan. Inna ma qawluna li shay'in, faɗin mu ga wani abu za a razna wa muka neme shi, an naqulu lahu kun fayakun, mace da shi kun, sai abin ya kasance. To wannan kenan. Ina ga saboda 12:30 lokaci yayi, sai mu tsaya a nan, gobe sai mu ɗora bi iznillahi subhanahu wata'ala. Allah ya amfane mu da abin da muka ji, Allah ya ba mu, ya sa mu cikin ɗahara asaliya, kuma mu samu ɗahara aradiya, mu samu shari'a da bin shari'a da haƙiƙa. Alfarma Allah sallallahu alaihi wasallam don wa da alihi wasallam haka ne da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil.